إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nemta mu da neman musulunci ya kuma sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci wanda muke ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil Ayan, wanda sharhi ne na bijimin littafin nan kuma na harshakin malami wato Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da gafara. To cikin yardar Allah, idan ba a manta ba, muna nan kan abin da ya shafi fasalin da yake rarrabe mana bayani akan shuruɗin sala, sharuɗai na sallah. Mun yi karatu gwargwado na abubuwan da mala ya fito mana da su akan abin da sallah ba ta inganta dole sai da shi. Mun kwana kusan akan bayani akan yadda al'aura za a suturce al'aura, kada ka zo ka yi sallah tsirara in dai ba larurar da karatu zai nuna mana a gaba cewar ya halatta ko larura takan iya janyo kai sallah ma cikin tsaraici, wannan larura ce idan ta kawo kenan. Karatun yana gaba insha Allah. Amma dai malam ya fayyace mana tunda an ce ba za a yi sallan nan tsirara ba, ba za ka saka kawai wando akan wandon nan babu komai da za ka ɗora ba, a'a dole sai ka ɗora, saboda yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar hakan baya yiwa. To malam sai ya fayyace mana yanda wato iyaka ta al'auran namiji da kuma al'auran mace wato ke kasancewa, ta yanda kai a matsayinka na namiji kar ka kuskura ka bar wani alama daga ainihin wato tsiraicin kai fita waje. Haka ita ma mace ta gane ta yanda ba za ta taɓa yanda ta bar wannan wato tsiraici nata a waje ba. To shi yasa ya gaya mana al'auran namiji na kamawa daga cibiyarsa zuwa gwiwa. Haka kuma ita mace, ita dukkaninta ya ce al'aura ce in banda fuska da tafukan wato hannayenta. To sannan Mala ya gaya mana wannan karhanci na yin sallah a cikin wando, illa idza kana fawqahu shay'un, face sai idan ya kasance akwai wani abu akan wannan wandon. Amma ba za a yi sallah kawai ka zo daga kai sai wando kamar yadda bayani ya gabata a baya ba. To sabon darasinmu da za mu ɗaura na yau shine waman tanajjasa thawbahu wa lam yajid thawban ghayrahu wa lam yajid ma'an yaghsiluhu wa lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi aw lam yakun 'indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj alwaqti salla bi najasatihi. ولا يحل تأخير الصلاة لعدم الطهارة، ومن فعل ذلك فقد عصى ربه. ومن لم يجد ما يستر به عورته صلى عريانا. Wato malai yana magana akan wanda tufarsa ta najastu, wato sai ya zama na tufa da zai sallah da ita ta samu najasa. In ba manta ba, karatun nan tun daga farkon darasin malai ya yi mana bayani akan yadda mutum zai tsaftace jikinsa, ya tsaftace tufarsa, ya kuma tsaftace wurin da zai yi sallah. Waɗannan wuraren guda uku duk malam sai da ya kawo su, wanda suna ƙarƙashin taharatul khabath, tsarkin dauɗa. Shine ce min albadani wa thawbi wal makani. To waɗannan wurare guda uku duka sai an tsarkake su.
Domin a samu ingancin sallah, sallah ta a samu ta karbo. To wanda tafasa sai ya zama na cewa ta samu najasa, kuma walam yajid thawban ghayrahu, bai kuma samu wata tufar daban ba wadda kenan mai tsafta, wadda ba ta da najasa, najasa ba ta taba ta ba, bai samu wata da zai sake ba. Mutanen da mutum yakan yi rayuwa ma da tufa ƙwaya ɗaya ɗaya jal. Wanda yake da aure shine wanda da daddare zai ɗaura zanin matarsa, ya wanke wannan rigar tasa ko riga da wandon ya shanya. In suka bushe da safe da asuba shi kenan ya sake mayarwa. Shine wanda da'iman za ka gan shi rigar nan tasa ƙwaya ɗaya ce, kuma haka yake rayuwa. Kuma da yawa sun mutu sai ka ji ana maganar cewa tufarsu kwata-kwata ba ta fi biyu ba, wasu ka ji ana cewa ƙwaya uku. Amma yanzu ga abubuwa nan baja-baja, wani ma nasu sai ka ji yana cewa nan layi guda rabon da ya saka ya manta, shi bai bayar ba, shi bai saka. Ai na taɓa ba ku labarin wani bawan Allah da na ce muku mun haɗu da shi, yake gaya mun, ya ce shi hula ma, hula da yake saka, ya ce wallahi hularsa ta fi dubu, ta fi dubu. To kaga yanzu wannan akwai wadda a shekara 2 ma ba za a sata ba, tunda idan kullum zai dinga sakawa, kun ga kullum kullum shekara 2 ba kwana 720 ba, to a ɗauko 360 a ƙara akan 720, kana saka 300 a ga dubu ta cika kenan. To hularsa dubu, yanzu bisa sabilillahi sai ya shafe sama da shekara 2 bai saka wata ba. Gani? Set set na kaya kuwa na manta shi adadin da ya ambata, amma yana da su da yawa, yana da su da yawa. Irin wannan ka ringa ɗauka kana bayarwa, kana bayarwa, akwai mabukata da yawa. Eh, kuma sitarta mutum, wanzu Allah ya magana a kai, ka sitarta ɗan adam, ka ba shi tufa ya saka, inda ka tufatar da shi in Allah da Allah zai tufatar da kai. Idan kana ganin a duniya kai kafi ƙarfin abin, ai kafi ƙarfin abin ne saboda damar da Allah ya baka, Allah ne ya sare. To kuma kana son lahira, ka je kai ta shiga kana fita nan ma, tunda za shiga aljanna, kayan aljanna kuma kun ga ba ma irin kayan duniya ba, kyale-kyalen da yake can ya fi Nana wane mutum. To a dinga bayarwa ana abin nan. To su can din zaka samu da irin wannan. To wanda yanzu sai ya zama na cewar tufas tasa ta samu najasa, kuma bai da wata da zai sake, wataƙila ma kuma ba a gida yake ba, yanzu ya kama hanya ya tafi kasuwa, ya yi nesa da gida, kasuwa na nasu ba kusa da gida take ba, abubuwa da yawa na iya kamawa, sai ya zama ba shi da wata tufar da zai yi amfani da ita, kuma walam yajid ma'an yaghsiluhu bihi, kuma bai samu ruwan da zai wanke wannan najasar da shi ba. Kun ga matsala biyu ta abu, babu wani da za a sa, kuma babu ruwan da za a tsarkake. Aw lam yakun indahu ma yalbasu, ko kuma a'a bai samu wani da zai saka hatta ya ghasilahu, har ya samu ya wanke ba, bai samu wannan ba. Wa khafa khuruj alwaqti, kuma ya ji tsoro ga lokaci ba zai fice. Idan lokaci kubuce masa, kun ga wannan fitan lokacin shine babban hadari. Na sha faɗa mana, ai mun yi magana kan waqatus sala, kada mutum ya kuskure ya dinga bari lokacin sallah na wuce shi. Mata sakaci, ga suya na zuwa, ci ai na tashi konewa zai yi, don ya ƙone sai me akan fitan lokaci, ai sai dai naman ke ƙone. Allah ya gara ki bashi ya ƙone. Kawai ki tsara lokacin ki ta yanda kawai za ki sallar ki a daidai lokacin da ya kamata, daidai lokacin da lokacin sallah ke shiga ki sallah. Kuma ki nemi yan taimako ba da ke kula mun da kayan nan, wataƙila ita shari'a ma bata hau kanta ba. Yaran na muna cewa ai ta koya musu shiga girki, saboda abin da ya sa kar ta zo ta yi aure bata iya komai ba. Ai ta muku gori, ana ta gaya muku magana ba daɗi, amma ku sa su tun da wuri su goge, su goge, kar ku zama irin waɗannan irin mala'un da suke zama shi wai rich man ne, saboda haka shi gidansa ba a sa yaransa aiki, ba wanki, ba guga, ba wanke-wanke, ba shara, ba gyaran gado, ba gyaran banɗaki.
Kawai in ba sabon ta taso kazama ta auri mijin da bayi da kokobo, ya za ta yanzu? Ko kuma ta aure shi yana da kuɗin, daga baya kuma sai ya talauci. Ja to ai wannan ko mugun fata ne, ba mugun fata ba ne, ai abin haka yake, wani yana arziki wani kuma yana talauci. Wannan tun tala-tala haka Allah ya tsara rayuwa. Wani zai har ya mutu a cikin arziki yake, wani kuma zai mutu gaba ɗaya a rayuwarsa a cikin talauci yake, wani kuma zai zo ya yi arzikin kuma ya talaucin, wani kuma da farko ya talaucin daga baya kuma sai Allah ya kawo arzikin. Wannan rayuwar haka take. Kun ga yanzu wadda ya zama na cewar ta zo ta aure mutumin da baya da yadda zai, to kuma ita kuma bata koya ba, ya za ta? Kuma dan gwargwadon rufin asirinsa yake da shi ba zai iya ɗaukar wannan ɗawainiyar ba. In ba sa ba ta zama ƙazama kenan. A haihuwar farko za ta zo ta cusa kayayyakin najasar yaro kawai a cikin ɗaki, sai dai ɗaki ya ta ɗoyi, saboda me? Bata goge da yadda za ta san tsafta da kawar da irin waɗannan abubuwan. To wajibi ne a dinga koya. Kawai lokacin sallah yake tashi ke sallah, magana suya ba za ta hana ki sallah ba, magana zai ƙone ba zai hana ki sallah ba. Ki tsara lokacin ki, ki tsara kanki, sai ki tsarin da za ki fara da wuri kafin lokacin sallah ma wataƙila kin gama. Idan ku a masu cewa su sai sun kwan uku ma suna suya ne, ku kwana uku kuna suya, to babu laifi, amma dai lokacin sallah ya dole a je a yi sallah. Kuma ai masu wadata ne da wannan. Sai ka tarar da mara wadatan ma tana sha mukewa, in dai lokacin sallah yayi ce bayan zan tashi ba, kai ni sai an jima, haka kurin ba a yi. To haka su ma maza wanda zai ce maka shi fiɗa yake, shi sai ya ƙarasa fiɗarsa. Shi yanzu da kayan na duk jini zan je ne sallah, eh ba za ka yi sallah da kayan ka duk jini ba mai fiɗa ko kai mai aikin nama. To amma ka sani lokacin sallah yana jira, dakatar da wannan aikin aiki. Ka je ka wanke jikinka, ka canja tufarka, tunda kai ba irin waɗancan mutanen na da ba ne wanda yake baka da arzikin tufafi. Cire fiɗa kake yi ka fita, in ka tashi fita ka tafi da kayanka a leda, wannan kayan na sallah ne. Ba gidan da zaka je fiɗa kai fiɗa ka ce da su yanzu lokacin sallah da Allah ku taimake ni da ruwa, ko suna da banɗaki a waje ka shiga kai wanka ma, ka gyara jikinka ka tafi. Wallahi sai wannan fiɗa taka tafi albarka. Abin da zaka samu sai kai mamaki, saboda yadda kake neman kusaci da Allah. Allah sai ya buɗa maka, sai ya sare maka. Amma ka zo ka sa zafin nema, wanda Bahaushe ya ce baya kawo samu, ka matsa kora kai dole in na tafi gare in ya sauri zan feɗe kamar guda 10 a rana, raguna ne, a shanu kaza. Wannan duk ba zai sa ka samu albarka ba. Lokacin sallah yayi ka je ka yi sallah, saboda akwai diwa waɗanda su babu ruwansu, wallahi haɗa sallolin suke ta yi, wani ma kuma ya buras da ita. Kun ga wannan ba daidai ba ne. Najasa tufa a najasa baka samu abin da zaka wanke ba, ko kuma a baka samu wani da zaka canja ba, to wannan baya hana kai yin sallah. Matukar kaga lokacin sallah zai fita, sai malam ya ce ga hukuncinka kawai, tunda yanzu akwai najasar ka rasa yadda zaka yi, sallah bi najasatihi, malam ya ce sallah da najasarsa, ka yi ma da najasa. Kayan ka sun yi face-face da jini, yanzu ba yanda za ka yi, baka yi dabara ka to da su daga gida ba, ko kuma a su kenan, yanzu shi kenan. Wannan kun ga karatun ya zo mana daidai da lokacin da za a yi harkar nama. Ga layya ta zo ko? Tun da layya ta zo, saboda haka za a yi face-face da nama, fanfan tsalar da jini da sauransu. To sai mutum ya kula, kar ka maƙalewa ni wallahi duk jikina datti, najasa, kaza da kaza, saboda haka ba za ka je ka yi sallah akan lokaci ba. A'a, kaga lokaci zai fita, baka da wani, baka da ruwan da zaka tsaftace ka wanke, to saboda haka kai sallah da najasar taka. Amma kar ka je ka shiga cikin masallacin mutane da datti a jikinka. Yauwa, yanzu masallatai ya kun ga tsaf suke. Kun ga sallah da takalmi fa halattaccen abu ne in dai babu kazanta a jikin takalmin. Amma da yawa malamai cikin sharhin abin da suke magana akan wannan hadisin a yanzu da wancan lokacin na da bambanci. Wancan lokacin turbaya ce a cikin masallatai, yanzu kuma an sa tile, an sa carpet. Saboda Allah ka zo ka shigo musu masallaci da takalmi ko? Yawwa, yanzu kun ga ai tsaf tsaf, wani masallacin da AC ma haka ka je na ta ƙanshi malam. To ba za ka zo ka kwaso takalma don najasa, saboda haka zo ka ce za ka zuba mutane a cikin masallaci.
To haka kuma ranar layya, saboda haka kai face-face da jini, sai ka ce ai ka je karatu an ce inda lokaci zai fita, saboda haka kawai ka je kai sallar ka haka. To kar ka zo ka ɓata mutane cikin masallaci. Masallaci ba aka masa datti, gyara shi ake, ka fitar da dattin cikinsa. Ko me ka gani a cikin na datti, yi ƙoƙari ga cewa ka kawo da shi, amma kar ka bar shi. Yawwa. To sai malam ya gaya mana ya ce wala yahillu ta'khiru salati, baya halatta ya jinkirta sallah li'adami taharati, wai saboda rashin tsarki. Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad asa rabbahu, haqiqa ya saba ubangijinsa. Kaga laifi ne, kai zunubi. Shi kuma zunubin shi ake gudu, zunubin shi ne ba a so. Kar ka ɗauko abin da Allah zai maka azaba, saboda in ka ɗauki zunubi kun ga kuma ka nemi dama hukunci, hukunci zai hau kanka, za a hora ka, za a hukunta ka saboda irin abin da ka aikata. To kuma shi yasa kullum nake faɗa mana makalewa karatu, maza kai dage ka dinga zuwa makaranta saboda neman ilimi. Kar ka zauna babu karatu, kar ki zauna babu karatu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima. Neman ilimin nan farilla ne akan musulmi namiji da kuma musulma mace. Kar ka zauna a haka, in ba haka ba za a yi ta gwara kanka. To yanzu babu ilimi saboda Allah. Ko mutum ya zo yana danna kansa cikin sabo, to sai ka makale wa jahilci, ni ban sani ba, amma ka samu damar da zaka je kai karatu, saboda haka kai karatu, kai karatu. To sai mala ya ce man lam yajid ma yasturu bihi auratahu, duk wanda bai samu abin da zai suturce jikinsa ba, to shi kuma ya hukuncinsa? Mala ya ce shi kuma sallah uriyana, ya sallah tsirara, shikenan. Da tsiraicin sai aka halatta masa ya sallasa tsirara, saboda ba za a yi wasa da sallah ba. Sallah ai ba bar wasa ba ce. To kun ga wannan fa ya nuna girman sha'anin sallah, yana da girma. Sai Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah, kuma dole ka yi haƙuri game da sha'anin ta saboda wahalar da take da shi. Na sha faɗa mana, in munafiki ne munafiki, kuna kallon yadda yake tashi sallah cikin kasala. Wa idza qamu ila salati, ya ce qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Duk sanda ya tashi zai sallah, to dama shi cikin kasala ne, ji yake kamar an dukan tsiya. Da bakin sa ma zaka je yana faɗa muku yana cewa wallahi ni kamar an mun duka, ina cikin kasala. In ma kuka ga ya yarda ya tashi yayi, to dan ganin idon ku ne, saboda riya, kada mutane su ce baya yi, kada a zo a ce yaron saboda haka jana'izar sa ce mu mutum gani yana sallah ba, amma da haka ba zai ba. Kuma duk sanda zai ambaci Allah sai dai kaɗan, amma da wuya kaga ya dage, balle ma ya samu kansa cikin wazakirin Allah kathira. A shi baya ne. To kun ga kuwa mutum mai neman alkhairin da Ubangiji yake raba duniya da lahira, ai ba zai yadda ya samu kansa cikin wannan ba. Ce za ka yi ibada kasala, za ka yi wannan, za ka yi ibada sai dan ganin idan mutane, kuma ambatan Allah saboda haka sai abin da kawai ya samu, ai ka samu kanka cikin matsala, ba daidai ba ne. Yawwa, ka matsa kora, ka daddage, ka yi ƙoƙari, ka yi himma, ya zama na cewa koyaushe cikin ibada kana da dagiya. Shi yasa wancan sirrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Mu'az bin Jabal, lalle ku riƙe wannan, saboda ga ya kama hannunsa fa, ya rantse mace, ya rantse masa, ya ce wallahi inni uhibbu jama'a, wallahi ina son ka. Yace ga wani abin da zan gaya maka na wasiya, kada ku kuskura a bayan kowace sallah da za ka yi ta farilla ka bar faɗin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni akan ambatanka. Ambatan Allah ne mu taimakon Allah ya taimake ka, bakin ka ya zama to rataban, ya danyantu da wannan ambatan Allah. Tunda Allah ya halatta maka ko a tsaye, ko a rigingine, ko a kishin gida kai, ko a tafe, ko a zaune, wannan an halatta maka. Allah ya bi masu irin wannan, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ko da yaushe suna cikin zikirin Ubangiji. To kai ma ka samu kanka cikin wannan.
Saboda wancan sakamakon da Allah ya wata tanadi na wadhakirin Allah kathiran wadhakirati, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu ambatan Allah da yawa daga maza da masu ambatan Allah da yawa daga mata, Allah ya musu tanadi, ya musu tattali na samun gafara da kuma lada mai yawan gaske. To ya zaka tsaya ma? Sallan nan zikiri ce, sallan nan addu'a ce, da haka ya zaka yi wasa? Sallan nan gani ce da Ubangiji, amma ce zaka tashi zaka tafi kana jin kasala. Shi yasa sai ga mutane ragwage, ba za ka je sallah ba wai sai ka ji ana tada iqama, ba za ka je ba sai bayan an tada iqama saboda ragwanci. Shi Allah Allahnsa ai sallah kawai, shi abin da ya sani wannan sallar kawai a sallame shi. Duk magana kwanaki 10 nan, falala, alkhairi, albarka, matsayi da ake samu a ciki, a ce ka haramta ma kanka, ka kasa yin komai. Na filfilin nan, karatun alkur'ani, zikiran Ubangiji din, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin zikiri, duk kai har yanzu baka yi komai ba. An ce ayi sadaka, a taimaki bayan Allah, duk har yanzu ka kasa komai. An ce ayi zumunci, kai duk ka kasa. Ko ta wayar ka ne ka dan buga a gaggaisa, kuna nan lafiya, to alhamdulillah, na ku ji daɗi. Suna murna da kai, kana murna da su, suna maka addu'a, ka ne musu addu'a, ka ne musu fata alheri, suna ma fatan alheri. Ka ja ma iyayenka addu'a ko da ba sa duniya, saboda za a ce dan wane ne shine ya bugo, Allah ya ji kan iyaye. To amma duk wannan kwanaki 10 su zo su tafi a haka. Kawai tanadin mutane shine Allah ya kai mu ranar sallah, za mu raƙashe, za mu gwangwaje, za mu yi baɗala, za a yi kaza. Saboda haka duk ya gama wannan shirin, shi shirinsa shine Allah ya kai mu ranar sallah. Shirin ta gaba ɗaya shine Allah ya kai mu ranar sallah, za ta fita, tana da alƙawari, za ta je ta yi saɓon Allah, za ta yi fita na rashin mutunci. Da alhamdulillah cikin shekaru biyun nan dai Allah ya taimake mu, an samu ahuwa. Wannan suturta jikin mata a idi dai, wanga haka aka dinga ganin mata, muka yi ta yabawa, muna ta ƙara godewa Allah saboda hijabai da suka shigo, sai ka ga rif an rufe jiki, an rufe jiki. Fanɗararriyar ita ma ta zo ta bi masu mutuncin, saboda haka duk ta shiga cikinsu. To haka ya kamata ku ci gaba da mutunta kanku. Amma wannan cin burin baki sani ba, kin gama cin burin kin tafi, in kika mutu ba, kai ka gama cin burin, zaka je kai badalar, zaka je ka lalata 'ya'yan jama'a. Baka da tunanin zaka haifi ya mace, zaka aure mace, kana da uwa mace, kana da ya mace, kana da kanwa mace, duk sai ido sai ya rufe, sai shaidan ya zo kawai nuna maka babu ji. Amma sai lokacin da zai kawo maka jimami kuma nan za a barka da tagumi. Eh, za ka samu matsala. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ji tsoron Allah da Allah ya sanya mana rana ko irin waɗannan na idi, rana ce ta sararawa, ta shaƙatawa, amma babu shagala a ciki. Saboda mai innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya shagala ce da wasa, ba ta da wani amfani. Kai kake kallon cewar kamar zaka more, zaka daɗe, a'a. To ko da zaka daɗe din, ai kai ka gode wa Allah ka daɗe a raye, amma da imani da aikin kirki, da imani da aikin kirki. Don haka mu amfani wannan lokacin da Allah ya sa mana na waɗannan ranaku guda 10. Ga abin ma ya taho ƙarshe, da kulle bidayatin nihaya. Duk abin da ya farko dama zai ƙarshe, zara ba za ta bar dami ba, abin ya riga ya ƙare. Da haka yanzu nan za a zo sai a ce an yi sallar ayyamu tashrik, saboda haka duk sun zo sun wuce, sai ka ji ana sallah ta wuce ta bar wawa da bashi, sai kuma baɗi da rai da lafiya. Da haka sai mu kiyaye, mu yi la'akari da damar da Allah yake ba mu na mu tubar masa, mu nemi kusaci da shi, mai ta addu'a. Alherin duk da yake cikin waɗannan lokutan Allah ya datar da mu, sannan mu ribaci alherin da yake ciki ɗin ta hanyar da za mu ci gaba da dagewa. An sa mana lokacin mai falala, lokaci mai albarka. Yau mai kai, jiya mai kai, gobe mai za ka yi, duk ka yi wa kanka wannan kyakkyawan tsarin ta yadda in aka zo don Allah ya da kai dai ba ka yi hasarar lokacin ka ba, ba ka yi hasarar kwanakin nan ba. Amma ba ka ba wallahi haka za su zo su tafi, ba abin da ka tsinana, ba abin da ka aikata, da kuma hasara tana kanka. Ga kuma azumi na Arfa na zuwa, mu da ba mu samu tafiya aikin haji ba, Don haka su alhazai ba za su yi Arfa ba, wai ba za su yi azumi ba, amma za su yi Arfa, domin arfan nan na daga cikin rukunin aikin haji. Don haka alhajju Arafa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Arfa ita ce haji. Saboda haka su za su je su samu can, su samu ƙarfi, ba za su ci abinci, don haka su yi ta addu'a, su yi tsayuwar, su yi bautar Allah. Mu kuma da muke gida, me yake akan mu? Saboda haka azumi, amma ba wai tilas ba ne, amma kai azumin saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za ka samu kankarar zunubi, ƙananan zunubai na shekara 2 dindi, shekara 2 wadda ta gabata da wadda za ta zo ta baya. Haka manzo Allah ya faɗa. Da lokaci ya riga ya ritsa da mu, za mu kwana nan insha Allah ta'ala. Mu ne kowa fatan alkhairi, Allah ya sa ya sallah lafiya, Allah ya sare kowa abin da zai layyarsa, Allah ka riko da hannayen jagororin mu zuwa ga abin da yake na alkhairi, ka ba su kariya, ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Sai idan Allah ya kai mu insha Allah mako mai zuwa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.